Ya samu damar ganawa da Shugaba Xi, ganawa ta farko tun shekarar 2019. Haɗuwarsu ta ƙarshe dai sun yi ne lokacin tattaunawa kan yadda ganawar Kim ta kasance da Shugaba Trump na Amurka a wancan lokacin. Tun daga lokacin dai ba su ƙara zama irin haka na diflomasiya ba. Ta yiwu shugaban China na ganin Kim bai kyauta ba wajen mai da shi saniyar ware, ganin kusancin Koriya ta Arewa da Rasha. Koriya ta Arewa dai na sai da Putin na Rasha makamai da harsasai a yaƙin da take yi da Ukraine. To amma a yanzu China da Arewa sun nuna suna tsananin buƙatar juna sakamakon kashi 90 cikin 100 na kayan da 'yan ƙasar ke amfani da su China ce ke kaiwa Koriya ta Arewar. Haka kuma ƙasar na da matuƙar muhimmanci ga China a yankin su da kuma manyan aminan Amurka, wato Koriya ta Kudu da Japan.
Badriya Tijjani Kalarawi kenan da fasar rahoton Laura Bicker. Yanzu bari mu nufi Najeriya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta kan yadda ayyukan jin kai ke ƙara ƙamari a Afirka da yankin Sahel sakamakon wato tasirin ayyukan ta'addanci, inda ta ce yara kusan 1,364 ƙungiyoyin mayaka suka mayar da su mayakansu a shekara ta 2024, yayin da makarantu sama da 14,000 aka rufe saboda matsalar tsaro. Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yammacin Afirka da yankin Sahel, Leonardo Simao, ne shi ne ya bayyana haka a ranar Laraba yayin wani babban taro da aka gudanar a Abuja kan yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ƙarfafawa tare da tabbatar da ɗorewar tsaro a yankunan ECOWAS da kuma Sahel. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Leonardo Simao, ya ce halin da ake ciki na ƙaruwar ayyukan 'yan ta'adda a Afirka da yankin na Sahel na nuni da an lalata rayuwarsu ta gaba da taɓarɓarewar zamantakewa da kuma ta'azzarar matsalar, yayin da 'yan ta'adda ke amfani da ƙarancin jami'an tsaro da damuwar mazauna ƙauyukan da amfani da dabarun yaƙi na zamani kamar jirgi mara matuƙi da sadarwar zamani ta musamman don ƙarfafa ayyukansu.
As a result, the human cost is staggering.
Asarar da ta afkawa mutane sakamakon haka gagaruma ce, inda masu ɗauke da makaman suka mayar da yara 1,364 mayaƙa a cikin shekara ta 2024 a ƙasashe shida, yayin da aka ci zarafin 466 ta hanyar lalata, sai kuma rufe makarantu 14,664 a yankin sakamakon matsalar tsaro. Waɗannan alƙaluma na nuni da lalata rayuwarsu ta gaba da taɓarɓarewar zamantakewa da kuma ta'azzara matsalar.
Communities and deepening fragility.
Haka kuma Leonardo Simao ya ce biyar daga cikin ƙasashe 10 da suka fi fama da wannan matsala ta ta'addanci a duniya na yammacin Afirka da yankin Sahel, inda yawan waɗanda suka mutu ya ƙaru a shekara ta 2024. Sai dai ya yi gargaɗin cewar hare-haren masu tsatsauran ra'ayi na faɗaɗa zuwa kan iyakoki masu mahimmanci har zuwa killatattun wurare da ke samun tsaro.
Terrorist activities are also spreading into sensitive border zones.
Ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi na yaɗuwa zuwa kan iyakoki irin su yankin ƙasar Mali da Senegal da Gini da Mauritania, sannan kuma sun kai ga shiga killatattun wurare waɗanda ke samun tsaro. Sannan suka karkata zuwa ƙasar Benin da Burkina Faso da Nijar. Wannan kutse da mayaƙan suka yi na barazana ga rayuwa da harkokin yawon buɗe ido, wanda hakan ke ƙara nuni da cewar babu wani wuri da hare-haren 'yan bindigar ba zai iya kaiwa ba.
Is beyond the reach of violent extremism.
Leonardo Simao ya kuma yi gargaɗin cewar tashin-tashinar siyasa tsakanin ƙasashe da ke makwabtaka da juna da sauyin yanayi na daga cikin ɓangarorin da ke ƙara ta'azzara mayar da yara ƙanana mayaƙa da wasu ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi ke yi, yayin da ake ci gaba da karkatar da kuɗaɗe zuwa ɓangaren tsaro.
We cannot ignore the impact of political tensions between neighboring states in the region.
Ba za mu iya ɗauke kai ba. Tashin-tashinar siyasa a tsakanin ƙasashe da ke makwabtaka da juna a nahiyar. Irin waɗannan saɓani na yin zagon ƙasa ga shugabanci na gari tare da janyo rarrabuwar kawuna da gibi a ɓangaren tsaro da 'yan ta'adda da sauran masu aikata manyan laifuka ke amfani da wannan dama wajen gudanar da ayyukansu. Sauyin yanayi shi ma na taka muhimmiyar rawa wajen matsalar, inda yake raba mutane da mahallansu da ƙara ta'azzara rikicin manoma da makiyaya.
Mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar mai kula da yammacin Afirka a yankin Sahel ya yaba da ƙoƙarin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da ƙasashen Sahel da take ƙawance da su kan tsarin shiga ƙasashen juna ba tare da biza ba, da kuma irin haɗin kai da ke tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma ta haɗin kan ƙasashen Afirka wato AU.
Wajen kafa runduna ta musamman da za su ringa musayar bayanan sirri. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Toro yau dai muna Najeriya, inda gwamnonin yankin arewa maso gabashin ƙasar suka miƙa wa shugaba Bola Ahmed Tinubu jerin wasu buƙatu da suka shafi matsalar rashin tsaro da ta daɗe tana addabar yankin su. Tawagar gwamnonin ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum sun gana da shugaban ƙasar ne a fadarsa da ke Abuja, inda suka fito da tarin matsalolin tsaron da suka haifar da koma baya a jihohinsu. Rahoton Zubairu Ahmad.
Ganawar da gwamnonin na arewa maso gabashin Najeriya suka yi da shugaban ƙasar na da nasabar neman a ɗauki matakan da suka dace domin yin tufka hanci game da matsalolin tsaro da ma sake duba matsayin yankin a ɓangaren samar da ayyukan ci gaba da suka ce an bar yankin a baya idan har aka kwatanta da sauran jihohi ko yankunan ƙasar. Daga cikin bukatun gwamnonin akwai neman a ci gaba da samar da wadatattun jami'an sojoji a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa domin yakar ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP, kana a dawo da aikin haƙar mai a rijiyoyin Kolmani da na gabar yankin tafkin Chadi da sauransu. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum shine ya jagoranci tawagar gwamnonin.
Your Excellency, we thank you for fostering peace and stability within the Northeast sub-region. We have the peculiarity of having to manage large states.
Mai girma shugaban ƙasa, muna godiya game da ƙoƙarin da kayi na wanzar da zaman lafiya a yankin arewa maso gabas. To sai dai muna da yanki da ya bambanta da saura, kasancewar sa mai yawan dazuka da hamada da tsaunuka da koguna, abin da ya sa yake da wuyar shiga. Kusan ma a yanzu ya zama kamar ba ƙarƙashin gwamnati ba. Hakan ya jefa yankin cikin matsalolin tsaro. Muna ci gaba da ba da haɗin kai ga manufofin shugaban ƙasa na samar da sabuwar fata da ci gaba da samar da horo da kayan aiki domin magance tsaro da kuma samar da hanyoyin noma domin samar da abinci. Amma yankin na fama da koma baya a ɓangaren alkinta muhalli da ci gaba da farfadowa daga watsar da shi da aka yi na tsawon shekaru. Kan haka muna kira ga shugaban ƙasa da ya duba yiwuwar ci gaba da samar da jami'an sojoji a yankin tafkin Chadi da dajin Madama da Tuddan Mandara da dajin Sambisa da Yalwa da Kolani da Karim Lamido da sauransu.
Karim Lamido Forest, amongst others.
Shi ma da yake karɓar gwamnonin, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin su musamman wajen samar da jami'an tsaro na JTF da kuma ba a jami'an tsaro cikakken haɗin kai, inda ya alkawarin yin duk mai yiwuwa domin kakkaɓe gyaurin 'yan Boko Haram.
I see your effort. I hope you are seeing mine too. In the short run
Na ga irin naku ƙoƙari, kuma ina fatan nima kun ganawa. A shekarun nan 2 da muka yi, za mu yi alfahari. Tattalin arziki ya ɗan farfaɗo. Galibinku kun mayar da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu. Aikin samar da gidaje da kuke gina musu a Borno ya nuna yadda waɗannan mutane ke ta komawa gidajensu na asali, abin da ke nuna matsalar rikicin da suke fuskanta ma ta ragu kenan.
Back to their normal residences and having a roof on their head.
Shugaba Tinubu ya kara da cewa sannu a hankali za su yi duk mai yiwuwa wajen farfaɗo da yankin na arewa maso gabas ta fannonin ilimi da ayyukan raya yankuna da ma lafiya da ya ce tuni gwamnatin sa ta nisa a wannan ɓangare. Yankin na arewa maso gabashin Najeriya da ya shafe fiye da shekara 10 yana fama da rikicin Boko Haram da mayaƙan ISWAP da ke kirarin jihadi da sauransu, abubuwan da suka tattaru suka jefa yankin a halin rashin samun wadatattun ayyukan raya karkara da birane. Kazalika ana ganin wannan ziyarar gwamnonin yankin a matsayin wani yunkuri na jan hankalin gwamnatin tarayyar ƙasar da ta farga da irin halin da jama'ar yankin ke ciki, duk kuwa da gudunmawar da suka bayar wajen kafuwar gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan dai ana ta samun ƙorafe.